الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin Tare da Alƙur'ani, inda shirin da ke zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa kamar yadda aka saba kuma kamar yadda ke a tsare a jadawalin shirye-shiryen wannan wata mai albarka na Ramadan. Kamar kullum, sunana Mustapha Sa'id Ibrahim, zan jagoranci shi wannan shirin, kuma malamin da yake mana bayani a cikin wannan shirin wato shine Sheikh Anas Abdallah. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Mustapha. Muna gaisuwa da fatan kuna nan lafiya.
Masha Allah, sannan kuma. To, kamar yadda aka saba, shi wannan shiri shiri ne da wato yake mana bayani akan tafsirin Suratul Insan, wanda zamammakin da suka gabata mun ji muƙaddima da kuma bayanai, sannan kuma mun shigo wato cikin tafsirin har muna kan bismillah da sauran abubuwan da suke ɗauke da ita bismillah ɗin haka kafin shirin ya ƙarƙare. Insha Allah za ku biyo ni domin mu shiga cikin shirin mu ɗora daga inda muka tsaya a wato zaman da ya gabata. Na malam, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. To, masha Allah, Malam Mustapha.
أكرمك الله.
Muna da ci gaba da samun kawukanmu a cikin wannan wata mai albarka, mai alfarma, watan da aka saukar da shi wannan littafi mai girma na Alkur'ani a bisa ga wato fiyayyen halitta, manzon Allah Muhammad
Haka ne. sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To, muna ta ƙoƙari dai ya zamanto mun iya gabatar da ɗan abin da ya samu a irin waɗannan lokuta masu alfarma, musamman dama duba ga shi watan Ramadan, kaga wata ne na shi Alkur'ani.
Haka ne. Gaskiya ne.
To, dukkan gurare ko ƙasashe ko garuruwa da al'umman musulmi suke rayuwa, to a watan Maulidi ba wani abin da suka fi so su ji irin abin da ya shafi Alkur'ani mai girma.
A watan shi Ramadan ko Haka ne, yawa.
A ci watan Ramadan. A cikin shi wannan wata na Ramadan. Zai zamanto ba abin da suke so su ji irin Alkur'ani.
Gaskiya ne.
Da kuma dukkanin dai abin da yake da alaƙa da Alkur'ani mai girma, musamman dai al'ummanmu lallai suna da alaƙa da Alkur'ani mai girma sosai fiye da kowane wuri a duniya.
shi Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
To, wannan ma wata baiwa ce da kuma alfarma da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haskaka ƙirjin mutanenmu da shi Alkur'ani mai girma.
Gaskiya ne.
To, muna fatan Allah Ta'ala ya tabbatar da mu bisa ga wannan haske na Alkur'ani mai girma.
Amin, amin.
A zaman da ya gabata mun kasance muna magana a kan kasancewar ita wannan Bismillahir Rahmanir Rahim, wadda ita ce kamar mabuɗi na shiga kowace sura a ciki, da ita wannan sura ɗin ta Hal'ata da muke ƙoƙarin bayyana ma'anoninta. To, ya zama mun yi bayani akan cewa ita Bismillahir Rahmanir Rahim aya ce guda a cikin Suratul Fatiha, sannan kuma juz'i ne na kowace sura banda Suratul Tauba.
Gaskiya ne.
To, wannan idan muka duba za mu ga cewa tun daga farkon zamani na addinin Musulunci, za mu iya kiran shi da Asadrul Awwal kenan. Za mu ga cewa duk wani abu da za a rubuta na Alkur'ani mai girma, kowace sura ana rubuta ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. To, dama wannan A wajen malaman Shi'a, kamar yadda muka faɗa cewa babu makawa cewa kowace bismillah juz'i ne na ita wannan sura ɗin.
Haka ne.
Kuma sannan hatta a sallah ma, kaga dole ne mutum bayan ya karanta Fatiha, to in zai karanta wata sura to sai ya ce bismillahir rahmanir rahim.
sai ya ce
Sabanin wasu daga cikin Makarantar Ahlus Sunna, su ma ba dukansu ne suka tafi a haka ba gaskiya.
makarantun haka.
Akwai ra'ayoyi da dama, illa iyaka kawai ka san wani lokacin abin da yake a littafi ko karatu daban, wani lokacin kuma abin da zaka gani wanda yake shine a aikace shi kuma daban.
a aikace, Daban shi
Amma lallai su ma akwai masu waɗannan ra'ayoyi din na kasancewa bismillahir rahmanir rahim da karanta ta a farkon kowace sura, ko da kuwa a cikin sallah ne.
Haka.
To anan tambaya da za mu iya tambaya anan cewa, to yanzu idan ta bismillahir rahmanir rahim ta kasance juz'i na kowace sura, to me yasa ba a lissafa ta a ce misali suratu Amma, bismillahir rahmanir rahim, aya ta 1, amma ya tasa'alun, aya ta 2?
Eh, ba a faɗin a haka gaskiya.
Yawa. Yawa, a cikin adadi sai dai ita a yi ta ita kadai, banda ita suratul Fatiha kamar yadda muka faɗa.
Kawai suratul Tauba ce, kamar yadda zaman da ya gabata kaɗan ishara ce, ita ce ba a saboda ta haɗe ne da
Yawa, ita kuma yawa, dama ita kaga babu Yawa, an ce imtidadi ne na maganar suratul Anfal. Saboda haka kawai sai ya zamanto kamar da Anfal da Tauba kamar sura ne guda, illa iyaka kawai aula bi ba'dhin fi kitabillah inna Allah bi kulli shay'in alim bara'atun min Allah wa rasuli.
Wa ulul arhami ba'dhum awla inna Allah
To kaga wannan wani ɗaya daga cikin wasu ra'ayoyi ɗin kenan. Wasu kuma kaga suna cewa wala'alla kila saboda wasu dalilai na ma'anoninta na bara'a ga mushrikai da waye da sunansu da sauransu. Ita kuma bismillahir rahmanir rahim wata aya ce da take nuna rahama da tausayawa da kaza da kaza.
Haka ne.
To amma ita saƙonta na bara'a ne dama da abin da ta fara kenan.
Gaskiya ne.
Duk dai akwai ra'ayoyi da dama da malamai suka tattauna a kai, wanda kuma ba ma buƙatar sai mun kawo shi yanzu ana.
Haka ne.
Amma almuhim shine me yasa ba a lissafa ta? Idan misali ta kasance a farkon sura da dalili ne na mu ce juz'i ne na wannan sura din, to wannan zai zamanto cewa idan wani ya zo ya ga an ce to ai an ce bismillahir rahmanir rahim ɓangare ne na kowace sura, amma kuma sai ya zo ya ga an sa bismillahir rahmanir rahim amma ba a sa aya ta 1 ba.
Haka ne.
To kaga a nan mutum zai iya cewa to kenan ba juz'i na wannan sura din bane ba, zaman kanta take yi wala Allah.
Sosai.
To anan wasu daga cikin malamai yana ba da amsa da cewa ita bismillahir rahmanir rahim babu laifi in ta kasance aya ce mustaƙilliya a suratul Fatiha, amma kuma wani juz'i na aya ta farko a sauran surori, kamar yadda muka faɗa a zaman da ya gabata.
Haka.
Wannan shine Fakhruddin Arrazi, wanda yana da wannan ra'ayi din cewa ita zai iya yiwuwa wannan kamar dai ijtihadat ne na abin nan, tunda ba wani Yawa, ba wata ruwaya ya kawo ta wadda take nuna haka din ba, cewa ita bismillahir rahmanir rahim juz'i ne na aya farko ba haka ya kawo ba.
Tafsir al-Kabir kenan.
Ijtihada ce cewa la mani'a, cewa babu laifi, ba abin da zai hana misali idan ta kasance a Fatiha aya mustaqilliya mai zaman kanta aya ta 1, to a sauran surori kuma ba laifi ta, ko kuma ba abin da zai hana ta zamanto ita ce aya ɓangare ne na aya farko na kowace sura. To wannan shine ra'ayin shi. To Malam Mustapha, inda zaka san cewa wannan magana tana da ƙarfi sosai, wadda take nuna cewa bismillahir rahmanir rahim juz'i ne na kowace sura a cikin Alkur'ani banda suratul Tauba. Akwai wani hadisi wanda Muawiya dan Abi Sufyan wata rana yana yin sallah sai ya zamanto bai, kuma sallah din bayyananniya ce, karatun bayyana ko dai magariba ko isha'i ko asuba.
Saboda haka sai bai karanta, bayan ya yi Bismillahir Rahmanir Rahim ya karanta Suratul Fatiha, da zai karanta sura ta bayan Fatiha sai ya ƙi yin Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Sai Muhajirin da Ansar suka, bayan sallah suka cewa, ka sace sallah ne? Ma'ana suna nufin ka sace wani abu daga cikin wani ɓangare daga sallah?
Na'am.
Ko kuma ka manta ne?
Na'am.
To saboda haka, ko ka sace ko ka manta. Saboda haka ni da na ga fara ganin wannan ruwaya ɗin, sai na yi tsammanin ko ba a sarakta ba ne ba.
Na'am. Ma'ana ya sa ta a cikin aljihu.
Ka sace ne ko ka manta.
Yauwa.
To ni na ɗauka a suriƙatis salatu ne. Wani misali dai wani an sace ne, an sace.
Ko irin inkiya ɗin nan ce ta ka ɓoye ta ne ko ka sa ta a aljihu.
A dai kamar dai yauwa, Ni abin da nake so in ce kamar inkiya ɗin da kuka faɗa shine, kamar ya zamanto akwai wani lahani na ɗan tausasawa na ka san wani lokacin kana so ka faɗi magana. To wala Allah ƙila in ka faɗe ta a daidai ɗinta za ta zamo Ta yi muni ko kuma ta yi tauri da yawa, ta yi tsanani.
Ta yi muni. Haka ne. Ta yi tsanani, eh.
To wani lokacin sai a akan ɗaya daga cikin fa'idojin mabni lil majhul, alfi'il mabni lil majhul.
Majhul, eh.
To ɗaya daga ciki ana istikhdamat da yawa da shi, amma ɗaya daga ciki akwai wannan, akwai wani lokacin akan yi amfani da shi ɗaya daga cikin fawaid ɗin shi domin khaffafa wani abu ɗin.
Na'am.
Wannan in mutum ya bi mutum na Arabiya zai iya fahimta wannan.
Haka ne sosai, sosai ƙwarai kuwa.
Kaga a nan misali idan mutum ya zo ya ce misali idan mutum ya zo sai ya saci wani abu, sai ka ce, sai aka zo ana tuhuma aka ce wane, wannan abun ka sace ne, kai ka sata, ko kuma a ce an sace abun nan ne.
Ko ara kai.
A'a.
Misali.
Ita kalmar satar.
Ok, to.
Kalmar satar. Ka sata ko kuma a ce an sata a gaban shi, ba a so a ce shi ya sata.
Na'am.
Amma in aka ce an sata ya san da shi ake, amma ba a so a faɗi mai magana mai ɗan yawa, mai ɗan tsauri haka.
Mai tsauri,
To na ɗauka kamar za su yi amfani da wannan kalma ɗin kamar su ce a suriƙat ne, an sace ta ne, ba wai kai ka sace ta ba. To da na bi ruwaya ɗin sai na ga lallai abin haka yake.
Na'am.
Cewa bayan dai cikin shi sunanul, afwan, al-Mustadrak ala Sahihain na Hakim kenan.
Na'am.
Shine ya kawo yake cewa an waye, an wane, an wane. Ya ce anna Anas ibn Malikin, anna Anas ibn Malikin qala salla Muawiyatu bil Madinati salatan fajahara fiha bil qira'a.
Na'am.
Faqara'a fiha bismillahir rahmanir rahim li ummil Qur'an.
Fatiha kenan.
Yawwa. ولم يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم للسورة التي بعدها حتى قضى تلك الصلاة.
Na'am.
عفوا، حتى قضى تلك القراءة. فلما سلم ناداه من سمع ذلك من المهاجرين والأنصار من كل مكان.
Na'am.
يا معاوية، أسرقت الصلاة أم نسيت؟
Sala ɗin ko bismillah?
Sala.
To.
Ai suna abin da suke nufin kenan. Ai kaga ai wannan ce balaga ce ai.
Balaga ce haka.
Eh. Kamar suna nufin yanzu tunda bismillah, bari dai mu gama karantawa.
Karanta matanin, sosai.
Falamma salla ba'da dhalika qara'a bismillahir rahmanir rahim lissurati allati ba'da ummil Qur'an. Wa dhakara kaza, ci gaban hadisi. Ya, muhalli shahid din namu ya kare. A nan Hakim ya kawo wannan magana din, ya kawo wannan hadisin na Muawiya ya yi sallah da mutane a Madina, ya yi sallah a Madina, sai ya bayyana ƙira'a, wato sallar da take karatunta a bayyane yake.
Na'am. Ana bayyanawa.
Saboda haka sai ya karanta bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Saboda haka da ya karanta bismillahir rahmanir rahim ga Fatiha ko ummul Qur'an, amma bai karanta bismillahir rahmanir rahim akan surar da take a bayanta ba.
Na'am. Haka.
Duk saboda haka surar da zai karanta a bayan Fatiha sai ya ƙi mata bismillahir rahmanir rahim har sai da ya gama wannan
Sura ɗin.
Ƙira'a ɗin ya gama.
Ya yi sallama shine
Falamma sallama, lokacin da ya sallama, sai wanda ya ji minal muhajirin wal ansar da suka, wanda ya ji, tunda ta iya kila wani yana can baya, tunda a zamanin da ka ga ba wani Yawa, ba kayan sauti da sauransu.
Ba sauti.
Saboda haka kila ba, amma dai duk wanda ya ji ya karanta wannan sura din ba tare da bismillahir rahmanir rahim, sai suka kira shi. Ana yin sallama suka kira shi. Min kulli makanin, daga kowane guri kenan, in a cikin masallaci ne. Duk wanda ya ji, to suka kamar irin a ce dama jira ake kawai a yi sallama kowa ya yi magana, sai suka yi mai magana: "Ya Mu'awiya, shin ka sace sallah ne ko kuma ka manta?" Yani suna nufin tunda ita Fatiha juz'i ne na sallah, ko sura bismillahir rahmanir rahim ita ma juz'i ne na wannan karatun na sura din. Ita sura juz'i ne na sallah, dole ne a karatu zaka karanta Fatiha da sura. Kuma bismillahir rahmanir rahim juz'i ne na waɗannan surorin. Saboda haka in maimakon su ce ka a sarakta bismillahir rahmanir rahim, suka ce a sarakta sala, wato ka saci wani abu daga sallah ne ko kuma ka manta.
Sala, eh.
Kaga kai tsaye suka faɗa masa wannan, saboda kaga al'amarin addini ai ba wasa.
To ai ba tsoronsa suke ji ba.
Yawa, a'a, akwai masu tsoron ma.
Ko akwai masu tsoron ma?
Sosai ko wala akwai masu tsoron. Ai aka koma tarihi, ai kaga za a ga irin abubuwan da aka ringa tsorata mutane da su da sauransu. Lallai akwai masu tsoro, amma kuma akwai marasa tsoro.
Kuma a wannan musamman sun saba jin yadda sallan manzo take.
Yawwa, wasu da yawansu sun yi sallah tare da ma'aiki, da yawansu sahabbai ne.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Wasu kuma ta iya yiwa tabi'ai ne a cikinsu da dai sauransu. To sai ya zamanto sun ji wani abu wanda ba su saba. To wannan kaga sai suka abu nan shine aka hadisin ya ci gaba da cewa amma bayan nan da ya wata sallah din ta zo, to kuma sai ya karanta bismillahir rahmanir rahim din a surar bayan Fatiha.
Ya karɓi gyara.
Ya karɓi gyara, tunda ai kaga i'tiradi ne na gabaki ɗaya, ba mutum ɗaya bane kila da za a zo a ce mai me yasa kai wa misali Sarki ko limami ko kaza gyara misali da sauransu.
Eh, sosai. Haka ne. Sosai.
To wannan kenan. Me yasa muka kawo wannan ruwaya din? Mun kawo ta ne don mu ƙara tabbatar da cewa tun tintini al'ummar musulmi suna sane da cewa in za ka karanta sura bayan Fatiha, to za ka zo da bismillah ta wannan sura ɗin.
Gaskiya ne.
Wannan lokacin kaga sarautar Mu'awiya ce.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan kenan. Saboda haka shi Hakim, tun da dama al-Mustadrak ne ala sahihai ne, ko dai ruwayar da ta cika sharaɗa a sharaɗin ruwaito hadisi na Bukhari ko a sharaɗin ruwaito hadisi na Muslim, amma ba su ruwaito wannan ruwaya ɗin ba, shine ya zo ya tattara su a littafi ya kira shi al-Mustadrak.
Haka ne. Mustadrak.
A gani? To ya ce wannan, ya ce hadha hadithun sahihun ala sharti Muslim, wannan hadisi ingantacce ne a bisa sharɗin Muslim.
To masha Allah, za mu ɗan je hutu a karama.
To insha Allah, bismillah.
Muna godiya sosai. To madalla. To masu kallon mu masu girma, da fatan shirin yana ƙayatar da ku, inda muka zo kan gabar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake ɗora daga inda muka tsaya, da fatan za ku biyo mu.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi, inda kafin mu tafi hutu malami ne mana bayani wato akan abin da ya shafi yin bismillah bayan ka karanta Fatiha kafin sura kenan. Insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Na'am, akramakallah.
To Malam Mustapha, kaga wannan ruwaya za ta nuna mana cewa lallai duk wanda ya san baya karanta bismillahir rahmanir rahim a cikin sallar shi a bayan, wato bayan in zai bayan Fatiha in zai karanta sura, to ya je ya sake bincikawa.
Ya karanta Fatiha. Gaskiya ne, ƙwarai.
Lallai sai ya je ya sake bincikawa, saboda wani juz'i na wannan sura din ya zamanto cewa an yadda shi ba a faɗe shi ba. To wannan kenan.
To akwai wani bahasi kuma dangane da dai ita Bismillahir Rahmanir Rahim ɗin. Wannan mun faɗi cewa juz'i ce ta surori.
Haka ne.
Yanzu wannan bahasi ɗin shi kuma yana so ya nuna mana dacewar Bismillahir Rahmanir Rahim da kuma saƙon da yake cikin Kowace sura.
ita bismillah ɗin. Aha, na'am.
Na'am. Da saƙon da yake cikin kowace sura. Yani idan ka ga Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ka ɗauki a sura, to wannan sura ɗin saƙon da take ɗauke da shi to ya dace da wannan aya ta Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko kuma wannan juz'i na sura wanda ake kira da Bismillahir Rahmanir Rahim. Surorin Alkur'ani idan muka duba za mu ga surori ne da yawa ko guda misali daga uku alal aƙalli zuwa kaman Suratul Bakara da take ɗauke da 200 da wani abu ko 280 da
Nan take ɗauke da ayoyi kenan.
Ayoyi da dama. To amma dukkaninsu za ka ga suna da alaƙa da junansu tare da isar da wani hadafi da wani saƙo wanda yake ayyananne.
Gaskiya ne.
Misali Suratul Bakara, tun daga farkonta har ƙarshenta, kaga akwai maganganu daban-daban. Akwai tauhidi a ciki, akwai mas'alar halitta Annabi Adam alaihi salam ko kuma istikhlafin shi, mas'alar Bani Isra'ila da kuma wasu ma ahkam da waye da sauransu, irin su tadayantum da irin su ayoyin talaq da sauransu.
Ƙwarai kuwa sosai. Ƙwarai kuwa sosai. Sosai sosai.
To amma dukkaninsu gabaki ɗaya idan za ka haɗa, to zai zamanto dukkanin wannan akwai saƙo guda mafhumi wanda yake so ya isar.
Haka ne.
Ita wannan sura ɗin. Shi yasa akwai malaman da a tafsiransu sukan yi wannan ƙoƙari ɗin cewa menene saƙon wannan sura ɗin. To idan ka gama saƙon sura ɗin, sai ka zo ka haɗa shi kuma da Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai ya zamanto Bismillahir Rahmanir Rahim tana ɗauke da wannan ma'ana ta wannan sura, saƙon da wannan surar take ɗauke da shi.
Saƙon surar da yake take ɗauke da shi.
Ya'ani in sahhat ta'bir, zaka iya cewa Bismillahir Rahmanir Rahim kawai khulasa ce ta ma'ana da hadafin da wannan sura ɗin ta ƙunsa gabaki ɗaya a khulasance, a taƙaice tana ɗauke da shi. Kaga kenan a nan za mu iya fahimtar cewa kowace Bismillahir Rahmanir Rahim, to ma'anar da take ɗauke da shi ya saba da ma'anar da ɗayar take.
Da ɗaya surar da aka gama.
Yawwa. Misali, ma'anar Bismillahir Rahmanir Rahim a Suratul Baqara ba shine ma'anar Bismillahir Rahmanir Rahim a Suratu Ali Imran ba.
Suratu Ali Imran.
To za shi yasa malaman da suka dage ta wannan fanni din za ga sun faɗi ma'anar, sannan kuma sun ƙara nata da ma'anar Bismillahir Rahmanir Rahim, sai su fitar da natija guda. Wannan akwai waɗannan ƙoƙari din a wannan zamani din da muke rayuwa a ciki yanzu daga wasu
Gaskiya ne. Wasu malaman sun yi ƙoƙari sosai.
Yawwa.
Sosai.
Saboda haka kaga ita a nan kaga za mu iya kiranta da wani kamar wani mazauni ne na kowace sura ko wani abu wanda yake kewaye da sura, kamar yadda ita kanta na faɗin da ake cewa sura. Ai kaga idan aka ɗauki sura, wala Allah ɗaya daga cikin ma'anoni da ake cewa sura shine kamar wani bango ko wata ganuwa da ta kewaye wani gari.
Haka ne.
To haka ita ma'anar sura shine sura tana ɗauke da wannan ma'ana ɗin na ganuwa. Ita kuma ma'anonin sura ɗin, ayoyinta gabaki ɗaya su ne kamar sura ɗin ta kewaye wannan ma'ana ɗin. To ita ma Bismillahir Rahmanir Rahim za mu iya ɗaukar ta da wannan ma'ana ɗin.
Gaskiya ne.
To saboda haka kaga kenan dole ne ita Bismillahir Rahmanir Rahim ta kowace sura ta zama ta dace da wannan ma'anoni ɗin na wannan sura ɗin da kuma hadafofin da wannan sura take ɗauke da shi.
tafe da
To wannan kenan, Malam Mustapha.
Na'am.
To amma a nan yaya abin yake? Shin dama mun yi tambaya cewa to ita sura ko Bismillahir Rahmanir Rahim juz'i ce ko ba juz'i ba? Ko Wanda ya ji ya ce an ce mai juz'i ce kuma ya ga an sa ba a yi mata lamba ba.
Haka ne, gaskiya ne.
Ba ta cikin adadin ayoyi. To zai iya ɗaukar ishkali cewa to ko ba juz'i ɗin ba ce.
Tunda ba irin waccan ta farko bace ita. Bismillah farko ai kaga tana ɗauke da aya a wasu musahafan. Misali in kafin Fatiha.
A suratul Fatiha kaga tana suratul Fatiha ana cewa ɗaya.
A ɗaya.
Aya ɗaya.
Aya ɗaya. Amma a wasu musahafan ne. Amma ba duka musahafai ne suka tafi a cewa ita Fatiha farko Aya ce.
aya ce. Yawa, ahsantum, na'am. Kaga kowar shi ma ai bai lissafa ta a matsayin aya ba.
Sosai.
Wannan dai wanda yake a hannunmu wanda muke karantawa.
Haka ne.
To anan wasu sukan ce to ko in ba juz'i ba ce, ta iya yawa misali kaman kwalliya ce ta kowace sura, zina misali a ce.
Ado.
Adan, yawwa, ahsantum malam. Adan kowace sura ita ce bismillahir rahmanir rahim.
Haka ne.
Misali, ko kuma ana kawo ta ne saboda tabarruki.
Haka ne.
To anan hakikatan shine juz'iyyar sura anan ba juz'iyya ce ta ado ko kuma kwalliya ko kadai iya tabarruki ba. Sai dai ita ana ɗora ta ne akan cewa kamar yadda muka kwatanta cewa ma'ana juz'i ce ta wannan sura, wadda akwai ruwayoyi insha Allah wanda za mu karanta, wanda na'am duka waɗannan ma'anonin za ta iya ɗauka fa.
Haka ne.
A lokaci guda zai iya zama ta ɗauki ma'anar juz'iyya ce ta sura, kuma zai iya yiwa ta ɗauki ma'anar tabarruki. Dama Qur'ani ga baki ɗayan shi tabarruki ne duka, banda saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya na shiriya da ya isarwa al'umma, to kuma karanta shi ma kaga akwai tabarruki, sannan kuma ɗin akwai ado ɗin, duk ba matsala.
Sosai.
A gani to.
Na'am. Haka ne.
Ɗaya daga cikin wata magana da ta shahara cewa al'imam Ali alaihi salam
Salam. Na'am.
ya zauna dare da tare da Abdullahi bin Abbas akan tafsirin bismillahir rahmanir rahim. Amma bismillah ɗin kaɗai ba a kammala tafsirin ba ɗinta ba. Wato har dare ya wuce, malam. Malam Musa.
Ka ji masu abun a karan kallon.
Yawwa.
Sosai.
Ya ce yana to fa'iza kana alqur'anu kulluhu fi suratul hamdi wal hamdu kulluhu fi bismillah wa bismillah kulluha fil ba wa kana kulluha fil ba wa kana huwa nuqta tahta al ba, wato ba ɗin kenan.
Na'am.
فليس بعجب أن تكون بسم الله برسالتها الجامعة منسجمة مع جميع السور وفي الوقت نفسه زينة وبركة لها. Duk a lokaci guda ɗin zai iya yiwa ta ɗauka waɗannan ma'anonin. Idan Imam Ali alaihi salam ya zauna yana tafsirin bismillah har dare ya wuce ba a kammala ba kawai. To kaga ma'anoni kenan, wani irin ma'anoni ne ai za a fito daga bismillahir rahmanir rahim gaba ɗayan?
Gaskiya ne.
Wannan ba ɗin ce kaɗai.
Sai a shekara kan.
Yawa, kaga kamar yadda aka bagada alama jiya yana cewa ba laifi in ya zama ista'ana ne ko kuma ibtida ne ba ɗin ma'anarta. Kaga kawai wannan ishara ce muka kawai muka wuce. Amma in ka duba cikin wasu daga cikin littattafan malamai, tafsirin ba ɗin kaɗai shi kanshi za ga an ɗau Yawa, shafuka da yawa ana magana akan ba, ko ma'anar kaza ce da dalili kaza, ko ma'anar kaza ce dalili kaza.
Lokaci.
To kaga wannan ba ɗin ce kaɗai, amma Imam Ali alaihi salam yake ba da darasi zuwa ga Abdullahi ibn Abbas.
Gaskiya ne.
Aka kai wannan lokaci din ana yi akan ba kawai. To ina ga a ce bismillah, ina ga kuma a ce bismillahir rahmanir rahim gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To kaga kenan tana kunshe da ma'anonin da idan ba za ka yi mamaki ba idan an ce maka to ko su ita bismillahir rahmanir rahim tana kunshe da wannan ma'anonin da ita wannan sura din take so ta yi magana a dunkule.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Sosai kuwa.
Tunda in dai har akwai irin wannan da zai zamanto tafsiri akan ba kaɗai an kwana ana yi, malam.
Gaskiya ne, akram kallah.
Ka gani?
Kuma ba gamawa aka yi ba. Kwana aka yi sosai.
Ba gamawa aka yi ba. Kuma waye ma ɗalibin? Abdullahi ibn Abbas ne, babban sahabi ko kuma mu ce na'am, yawa, masanin Qur'ani da tafsiri da sauransu, wanda dama mashhuri ne, ya bayyana cewa dama ɗalibi ne na Imam Ali alaihi salam.
Abdullahi bin Abbas. Sosai. Babban ƙari'in Ƙur'ani kuma masanin Ƙur'ani. Sosai. Ƙwarai. Sosai. Alayhi salam. Na'am.
To wannan kenan. Idan muka shiga cikin ruwayoyi, akwai alama ya yi istinadi da wasu daga cikin ruwayoyi guda biyu.
Na'am.
Ɗaya ta makarantar Ahlul Bait alaihi salam, ɗaya kuma ta makarantar sunna.
Alayhi salam.
Daga cikin uyun akhbarir rida kenan.
Na'am.
An amirul mu'minin alaihi salam annaha min al-fatiha.
Na'am.
Cewa ita Bismillahir rahmanir rahim ɗaya ce daga cikin Fatiha, wato aya ce daga Fatiha.
Ita Bismillahir rahmanir rahim.
Yawa, kaga kenan duk yawa, kaga duk Qur'anin da ka ɗauko ya sa Bismillahir rahmanir rahim a Fatiha yayi lamba ɗaya ko ya ce ɗaya ko to kaga wannan shine ya tafi akan magana mafi inganci.
Kamar dai maganar da muka yi ɗin nan ta farko. Ɗaya to eh. Eh. Gaskiya ne. Na'am.
A gani? Amma wanda kaga bai yi ba, to wala ya bi wasu ara ɗin ne.
Gaskiya ne. Haka ne. Ra'ayin wasu malaman ya biyu.
Ra'ayin wasu malaman yadda zai zamanto cewa yana ganin ta kawai ba juz'i ne na ita wannan sura ba.
Haka ne. Haka ne.
Tunda ai kaga yanzu misali akwai wanda zai iya zuwa ya karanta sallah ya ƙi yin Bismillahir rahmanir rahim.
Eh, akwai su da yawa. Ƙwarai kuwa.
To akwai waɗanda suka tafi akan cewa za a yi ta ne a ɓoye.
Eh, sai dai ka ji suna Bismillahir rahmanir rahim.
Akwai masu yi Bismillahir rahmanir rahim a ɓoye, sai kuma sai alhamdulillahi rabbil alamin.
Eh, akwai masu yi a ɓoye. Eh, sosai. Ƙwarai kuwa sosai.
To kaga wala Allah ƙila kaman suna wannan hujjojin ba wai ba su san su ba ne, sun sani, illa iyaka wanne ne malaman su suka rajjahan musu shine.
Eh, sosai.
Kaga wani lokacin za ga mutum mustad'af ne hakikatan, ba lalle wai ya san cewa ina ne zai je ya nemo hujja da kanshi ba, ya rajjahar da abin da zai rajjahar ba.
Eh, sosai ƙwarai sosai. Ƙwarai kuwa sosai. Sai dai ya bi wasu malaman da suka faɗa, ya ji suka faɗa kawai shi kenan zai tafi.
Yawa, abin da aka faɗa kawai mutum ya zauna ko ya buga waya yanzu a zamanance ya tambaya ya ake kaza, an faɗa masa kayi kaza kayi kaza, shikenan ya yarda da wannan wanda ya tambaya din.
Sosai. Shi kenan. Ƙwarai kuwa. Sosai.
To wannan kenan yake cewa annaha min al-fatiha. Amirul ya ci gaba da cewa wa anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi kana yaqra'uha wa yu'idduha ayatan minha,
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, na'am, na'am.
ko wa ya'udduha ayatan minha, wato yana karanta ta kuma yana lissafa ta a matsayin aya daga cikin wato Fatiha kenan.
Aya. Ayoyi.
Wa yaqulu fatihatul kitab hiya sab'ul mathani, wato Fatiha, suratul Fatiha ita ce sab'ul mathani, wanda shi ma sab'ul mathani gaga wani bahasi ne mai zaman kanshi a cikin tafsiri, wanda Allah subhanahu ta'ala yake cewa wa laqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'an al-azim.
Allahu akbar. Sosai. Ƙwarai kuwa sosai. Sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azima.
To menene as-sab'ul mathani?
Gaskiya ne.
Ɗaya daga cikin ta'awilinta ko tafsirinta sai wasu suna cewa suratul Fatiha.
Eh, akwai da yawa wanda suke magana haka.
A gani? To kuma akwai ra'ayoyi da dama kuma kowa da hujjar da yake kawo.
Sosai. Musamman kowa ya san aya bakwai ce.
Yawwa, musamman tun da bakwai ce.
Sosai sai sa aka ce mata sab'an min al-mathani.
Kaga an bakwai ce Bismillahir rahmanir rahim, kaga aya ɗaya alhamdulillah zuwa ƙarshe aya bakwai.
Eh.
To in ka cire in ka cire Bismillahir rahmanir rahim ka mata gibin da ya zamanto cewa bata cika ba, tun daga ma'aiki nan yana lissafa ta a matsayin aya ta suratul Fatiha kenan.
Aya shida. Haka ne. Sosai. Ƙwarai kuwa. Haka.
To shine alama bayan ya ruwaito wannan ruwaya din, alamatu Tabatabai kenan, sai ya ci gaba da cewa kuma an ruwaito wannan ma'ana din daga cikin littattafan Ahlus sunna.
Na'am.
Ya ce fa'anid Darul Qutni, wato Darul Qutni kenan, ya ruwaito an Abi Huraira yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi idza qara'tumul hamda faqra'u Bismillahir rahmanir rahim fa innaha Ummul qur'an was-sab'ul mathani.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allahu akbar. Mathani. Wato ita ma Ummul Qur'an tana ɗaya daga cikin sunanta Ummul Qur'an.
Yawwa. Ummul qur'an, kaga daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wa ya ce wa Bismillahir rahmanir rahim ihda ayatiha.
Ummul Qur'an. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To mutum yake nema wanda ya wuce wannan malamin sa ka gani?
Gaskiya ne. Gaskiya ne ƙwarai kuwa sosai. Daga bakin da baya ƙarya sosai ya faɗa kuma ai kaga
Yawwa. To wasu sun ta ƙoƙarin yadda za su raunata wannan ruwaya ɗin.
hadithi ɗin.
Ita wannan ruwaya ɗin an ta ƙoƙarin ya za a yi a raunata. Akwai wanda ya ce gabaki ɗaya ma ruwayar bata inganta ba, ko kuma duka wannan ɗinta rijal ɗinta akwai matsala a ciki da dai irin wannan abun nan ɗin.
To kaji.
To.
To shi a cikin Sunanin Darul Qutni, kaga abin da ya kawo yake cewa in sun kawo irin waɗannan malamai za su ce to kuma meye hukuncin hadisin?
Na'am.
Ingantacce ne, sahihi ne, hasanun ne, da'ifi ne da sauransu. Da ya tashi hukunci shi Malam Darul Qutni yake cewa khulasatu hukmil hadith rijaluhu rijalu isnadihi kulluhum thiqatun.
Na'am. Ma'ana ingantacce ne dai.
Dukka yawa ingantacce ne, dukkan rijal ɗin wannan hadisi yawa siƙa ne, an yadda da su.
Dukkanin ingantacce. An yadda da siƙa ne. An yadda da su.
To kaga a nan ya kamata ya zamanto cewa mutum ya mai da hankali ko da kasa wani lokacin za ga matsaloli na rarraba da aka ɗan samu da kuma ra'ayoyi na daban-daban da aka samu cikin al'ummar musulmi.
Na'am. Eh, sosai.
To wani lokacin za ga ko da ko mun bayyanar gaskiya, mutum in dai ba a ɓangaren shi take ba, to ba zai baya ɗaukar ta.
Yauwa, sai ya ta tawili, ya ta ƙoƙarin caccanzawa.
Yawwa, yawwa, canza. Ya ga dai wannan mas'alar Bismillahir rahmanir rahim ɗin an daɗe ana tattauna ta, wanda kuma in an koma cikin littattafan kowa akwai hujjojin da suke nuna cewa lallai ba a barin Bismillahir rahmanir rahim a sallah, sawa'un a Fatiha ne ko kuma a sauran surori na Alkur'ani da ake karantawa.
Ƙwarai kuwa sosai. Gaskiya ne. Haka ne. Na'am.
To kaga bai kamata a ce kamar ta'assubanci na mazhaba zai iya hana mu mu ɗauki gaskiya, ko la aƙalla ma an baka ɗauka ba je ka sake bincikawa kai a naka madarik ɗin na addini da ka yadda da su.
Gaskiya ne. Shi ne ƙwarai kuwa. Sosai.
To wannan kenan dangane da ita Bismillahir rahmanir rahim da kuma bahasoshi da bincike a kanta a taƙaice kenan.
Na'am.
Wa illa in za a yi, za a iya yin gabaki ɗaya kwanakin wata ɗin nan gabaki ɗayansa ana tafsirin ita Bismillahir rahmanir rahim bai ƙare ba, tunda akwai maganganu da yawa, akwai ruwayoyi da yawa, akwai fahimtoci da yawa da sauransu, wanda shi kuma ya tsawaitawa akan irin waɗannan abubuwa ɗin wani lokacin ba lallai ya dace da su mukhadabun ba.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne. Haka ne, haka ne. Na'am.
Tunda in mutum ya zo yana irin wannan zaka kalli su wane ne mukhatab ɗinka.
Haka ne, gaskiya ne.
Yawwa.
Musamman ma dai shi kansa ta'assubancin da kuke magana cewar wasu malaman in suka ga ba daga ɓangaren su abin ya fita ba sai su yi ta ƙoƙarin raunata shi abun ɗin.
Na. Yawwa. Yawwa, lalata duk komin kyan abu.
Eh.
Kaga akwai waɗanda za ga sun tafi akan cewa wannan misali ne zan ba da.
Haka.
Me yasa misali sun kai ga natijar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi haka yake yin kaza a sirar shi, wannan ingantacce ne, amma ba za su yi ba saboda me?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda yanzu sifa ce ta suwa ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yawwa.
Kuma su ji cewar ga waɗanda suka gani da idonsu ma'aiki ya yi a aikace sun gani kuma sun faɗa sai su ce to ai su wane su ne suke yi mu
Yawwa, sun gani. Eh. Yawwa, su wane su ne yanzu in kai za a ce kai kaza ne da sauransu.
ƙwarai kuwa mu namu ba sa yin haka sosai.
Yawwa, to wannan kaga shine dukkanin abin da ya ƙara dama kamar yadda muka faɗa cewa ita rarraba ba za a daina yin ta ba tabbas.
Na'am. Gaskiya ne ƙwarai kuwa.
Amma yawwa, illa man rahima rabbuk.
Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Sosai.
To kaga ikhtilafi tunda ba zai yiwu ba, kuma akwai wasu ruwayoyi ma'anarsu wadda suke nuna cewa kamar shi saɓanin al'umma ɗin ma wani lokacin rahama ce.
Na'am. Gaskiya ne.
To sai mu amfani da shi a matsayin in wannan ruwayoyin sun inganta hadisan wannan, sai mu amfani da cewa shi ɗin a matsayin cewa ya zama rahama ɗin a gare mu.
Na'am. Gaskiya ne.
Kaga ta ya zai zama rahama? Ta yadda za mu ƙyale junanmu cikin kwanciyar hankali, kowa ya je da fahimtar shi ya ci gaba.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa yayi aiki da abin da ya gani.
Eh, ni da nake karanta Bismillahir rahmanir rahim a Fatiha da sura, to dan na ga ba ka yi ba zan ce yanzu kai shikenan ɗan jahannama ne, kai ɗan kaza ne ba kai dai. In ma akwai wani abu da zan iya yi, wala Allah ƙila idan mutum ma'abocin ilimi ne in ce mai ya ɗan je da ya ɗan ƙara dubawa.
Sosai, sosai. Ya ɗan bincika ba?
Eh, amma kuma kaga mu malamanmu ko a fatawoyinsu wannan bai hana ba ka bi
Haka ne. Haka ne.
kowane ne a cikin al'ummar musulmi sallah.
Na'am, haka ne.
Ahli sunna za ka iya bin su sallah tare da ko da ko misali kai a cikin karatunka shine dole ne za ka karanta Bismillahir rahmanir rahim a Fatiha da sura, amma shi baya karanta, kuma za ka bi shi sallah, sallah kuma ta inganta insha Allah.
Na'am. Bismillahirrahmanirrahim. Gaskiya ne to masha Allah. Haka.
Da wannan ne muka zo ƙarshen ita magana akan Bismillahir rahmanir rahim.
Gaskiya ne. Haka ne.
Insha Allah zama na gaba za mu shiga cikin sura ɗin kai tsaye magani.
Na'am. Na'am. To masha Allah. To muna godiya akramakallah. Allah ya saka da alkhairi.
To madalla, Allah saka.
Madalla. To masu kallon masu girma, da fatan shirin ya ƙayatar, inda a nan ne muka zo ƙarshen shi wannan shirin. Sai Allah ya kai mu wato zama na gaba. A madadin Sheikh Anas Abdullah da ya mana bayani, ni Mustapha da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.